Ta faru ta ƙare. Mun ji labarin cewa an soke zuwan shi. An soke zuwan shi, mun ji labari daga majiya mai ƙarfi, an soke zuwan shi. C'est fini. Alhamdulillah, masha Allah. Allah ka ƙara mana son Annabi da kuma bin sunnar shi. Allah ka ƙara ma shugabanninmu ƙarfin gwiwa da lafiya. Allah ka tsare mana ƙasarmu. Famille, partagez la vidéo.
Wato masu ƙarya sunna na sauran ƙasashe, wai buwa nake yi masu cikin mafarki kawai sai su riƙa yin mafarkin gani nan zan zo ƙasarsu. Billahi lazi. Kwanan nan kawai wani malami shugaban masu ƙarya sunna na Nijar kawai ya fito ya ce wai ina nan na ce zan zo Nijar, saboda haka hukuma ta yi ƙoƙari ta hana ni. Kuma a duniya ni ban taɓa tuno ma zuwa Nijar a wannan tsakanin ba, sam sam sam.
Ga aikin da ke gaban
Ga aikin da ke gabana na tafsirin Qur'ani bil Qur'an. Kuma daga cikin 'yan farfaganda su waɗanda suke fitowa suna cewa a hana Yahaya Masussuka zuwa Nijar, na tabbata cikin su akwai wanda ba a yi makaciya ba sada nake zuwa Nijar, tunda na kai shekara 30 ina zuwa Nijar.
Kwarai ko.
Sani Abacha shugaban ƙasa sadda ya rasu, ina Nijar na je wa'azi.
Kwarai ko.
Ina can aka gaya mana cewa Sani Abacha ya rasu, kuma 98 bana shekara 28. Duk jihar da ke akwai Nijar, jihohi takwas ɗin nan, ba inda ban je na wa'azi ba.
Gaskiya ne.
Gaba ɗayansu. Kuma dokoki nake bi na ƙasa, na tsarin ƙasa, duk inda na je. Mu abin da ke zanne da mu a nan Najeriya ma lafiya, kaga duk yadda za a kulla mana sharri an gaza, shine bin dokar ƙasa. Ba ta inda za ka bi kai mana sharri.
Gaskiya ne.
Saboda mun yarda da tsarin mulki na ƙasa, mun yarda da dokoki. Saboda haka dokokin ƙasarmu muna biyayya inda ma muke da yanci na aka haihe mu, balle kuma mu tsallaka ƙasar wasu, dole mu bi dokokinsu da tsarinsu. Saboda haka ni ne wani karatu mai taken Hassan bai faɗa da Husaini, na yi shi akan alaƙar Najeriya da Nijar. Ina fata an gane.
Ƙwarai ku.
Kuma duk wanda suka fito suna farfaganda cewa wai zan je Nijar ɗin nan wai hana ne, na yi imani ba wanda ya kai ni gata a Nijar.
Gaskiya ne.
Kaf ɗinsu sunan dai suna yan Nijar, amma gata a Nijar wallahi ba su kai ni ba. Ni na yi imani da Allah akan haka.
Gaskiya ne.
Don haka ku kwantar da hankalinku. Wallahi ina ga a mafarki ne da sun rumtse da sai su mafarkin gani nan na taho, gani nan na zo zan masu ritaya. Wallahi ku yi haƙuri, ban ma riya magana zuwa Nijar ba. Amma kaga zuwa Nijar yau ɗin nan, in na riya zuwa Nijar a raina, billahi azimi a yau zan cike ka'idojin duka, gobe nan za ka gani Nijar.
Ƙwarai ko.
Kai da kake wannan babatun ko sani ba kai, sai dai ka gani ma ina wa'azi a can. Duk gidajen rediyon da ka sani Nijar ba wanda ban wa'azi ba. Tun daga gidan rediyon Tenere da Tambara da Sarauniya da gidan rediyon da ake ce ma Duniya da Amfani, ba wani gidan rediyon da ban je na program a can ba. Kuma ga bidiyon nan suna ta yawo.
Ƙwarai ko.
Saboda haka waɗannan kawai tsorata ne suka yi. Kuma ku kwantar da hankalinku. Magana zuwa Nijar in ne niyya zan zo, amma yanzu ko magana su suka kirkira cewa fa zan zo, kuma suka kirkira cewa an hana ni haka nan. Kai dogare but shi mai kare suna sharri kawai abincin shi ne.
Ƙwarai Haka yake.
Tunda huɗu ba musamman babban malami hoyi a masallaci, bari ku ji huɗu da huɗu ba ya ce ina nan zan zo, ku zauna ku ji da Allah.
Mun samu labari ne a jiya akwai wani malami, ba al'adamu bace a huɗu ba an mu kawo sunan wani malami, waɗanda suke wannan aƙida fasida mai halakar da mutane, zai zo ya mai zai shiga wa'azi. Ya yi gwagwarmaya da 'yan sunna a Kano, sun fatattake shi, yake so ya shigo Nijar, wanda ake ce ma Masussuka. Ya fita daga hanya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda mugun hanyar da ya shiga, shi yasa an muka kawo sunan shi a cikin huɗu ba. Saboda haka muke kira da babban murya da duk wanda zai iya ko ya gaya ma gwamnati, wannan malami idan ya shigo Nijar to a zamna a yi mukabala da shi ko kal a bashi dama. Zai batar da mutane, yana zamne zai batar da mutane, ya dinga sa ma mutane mugun ra'ayi ta ƙin bin sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu Allah ku riba dattijo irin wannan wai zan naki shirya ƙarya. Yanzu dan Allah ina ne aka je aka yi abun ga kara da mutanen Kano suka fatattake ni na ga abun.
Ƙwarai ko.
To ni abin da nake so yanzu, sakatanga ka tare social media kan wa'azin nan ya shiga Nijar.
Bai yiwuwa.
A yanzu ba dan kun kiɗe me ba, da ka shiga ƙasa da kakka shiga duk ɗaya ne, komai a social media yanzu ake jin shi. Kai ya aka ka sani? Ya kai ka san abin da nake karantarwa? Tambayar da nake ma, ta ina ka sani? To kana tsammanin duk saura su kuma ba su sani ba? Kuma ƙarya me za ta yi maka? Haka kawai ka shirya cewa zan je Nijar, kuma ni ban ce zan je ba. Kuma ku tsara ma 'yan social media ku ba su ku ce wai a faɗi cewa ina nan tahi, sannan kuma daga baya a faɗi cewa an hana ni, kuma duk ƙarya fa. To daga takarda hana wai mana ka ce gashi ga takarda ga hukuma wadda ta ce ta hana.
Ƙwarai ko.
Daga takardai babu. Tunda.
Ni ban ma riyo zuwan ba kwata-kwata, wala ban san da aka yi ma suka tuno wannan abun ba. Hakan nan kawai suka shirya. To ina fata na farko akwai 'yan uwa sosai na ƙasar Nijar, su ma sun fito sun yi bayanai, sun faɗi ra'ayoyi, Allah sassaka musu da alkhairi. Suka ce su suna da 'yanci, kuma ni na yi imani masu ƙarya sunna, ina tabbatar maka ba su yi rabin mu mabiya Alƙur'ani a Nijar ba. Ina tabbatar maka wannan magana, ko abin da kuka fi mu kawai wannan farfagandar da surutu da tada zanne tsaye, amma in dai tsantsan mutane ne, in tabbatar maka a Nijar din ma mun fi yawa.
Gaskiya ne.
Tunda ai duk mu Muhammadawa ne gaba ɗaya. To masu ƙarya suna nawa kuke can? Saboda haka duk sanda muka tashi zuwa, yanda kowane malami yake zuwa, in mun yi niyya za mu cika duk ka'idoji, mu bi dokar ƙasa, mu je mu yi abin da ya kai mu kamar yadda muka saba zuwa tun shekara 30 da ta wuce. Mu je mu yi lafiya, mu dawo lafiya, mu yi zumunci tsakaninmu da su. Haka muke yi. Don haka in mun tashi zuwa za mu je, amma yanzu koriyo abin ba mu yi ba, domin ina da baki in zan je, ai anan nake sanarwa in zan je wata ƙasa. In ba ku ga na sanar ba, za ku ga Alhaji Suleiman mai tafsiri ya sanar. To ina aka ga sanarwa ta? Tana ina? Ina kuma sanarwa Alhaji Suleiman mai tafsiri? Babu. Kuka kirkira abun ku, kuka ce za a je, kuma kuka ce an hana. Haka nan. Ai Allah sauke. Allah su suka kirkira cewa fa zan zo, kuma suka kirkira cewa an hana ni. Haka nan. Kai dogare shi mai kare suna sharri kawai abincin shi ne.
Haka yake.
Tunda huɗu ba musamman babban malami fa a masallaci, bari ku ji huɗu da huɗu ba ya ce ina nan zan zo, ku zauna ku ji da Allah.
Mun samu labari ne a jiya akwai wani malami, ba al'adamu bace a huɗu ba an mu kawo sunan wani malami, waɗanda suke wannan aƙida fasida mai halakar da mutane, zai zo ya mai zai shiga wa'azi. Ya yi gwagwarmaya da 'yan sunna a Kano, sun fatattake shi, yake so ya shigo Nijar, wanda ake ce ma masussuka. Ya fita daga hanya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda mugun hanyar da ya shiga, shi yasa har muka kawo sunan shi a cikin huɗu ba. Saboda haka muke kira da babban murya da duk wanda zai iya ko ya gaya ma gwamnati, wannan malami idan ya shigo Nijar to a zamna a yi mukabala da shi, ko kal a bashi dama. Zai batar da mutane, yana zamne zai batar da mutane, ya dinga sa ma mutane mugun ra'ayi ta ƙin bin sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu Allah ku riba dattijo irin wannan wai zan naki shirya ƙarya. Yanzu dan Allah ina ne aka je aka yi abun ga kara da mutanen Kano suka fatattake ni, na kai abun?
Ƙwarai ko.
To ni abin da nake so yanzu, sakatanga ka tare social media kan wa'azin nan ya shiga Nijar.
Bai yiwuwa.
A yanzu ba dan kun kiɗe me ba.